A tsakiyar birnin Lagos, cikin zafin rana da ruwan sama, wani lokacin yayyafi, aka buɗe wani babi na tarihin ƙwallon ƙafa a Najeriya. A filin wasa na Mobolaji Johnson Arena, wanda ya cika makil, aka fafata a wasannin ƙarshe biyu na gasar cin kofin ƙalubalen Najeriya, wasannin ƙarshe na mata da na maza. A gumurzun da mata suka yi, Rivers Angels da Nasarawa Amazons sun tashi can jaras 2-2 a wasa mai matuƙar armashi, inda bugun daga kai sai mai tsaron raga ne ya raba gaddama. Rivers Angels mai riƙe da kofin ta yi nasara 4-2 a wannan bugu, lamarin da ya sa Kyaftin Catherine Kenneth ke cike da hamdala.
Ina cike da godiya. Na ji daɗi sosai da lashe wannan kofi, saboda ba wai mun fi waɗanda ba su lashe ba ne, amma cikin ikon Allah mun lashe. Ina matuƙar godiya ga Allah. A yayin hutun rabin lokaci, mun ƙarfafa wa juna gwiwa cewa idan za su iya lashe zubin farko na wasan, mu ma za mu iya, saboda akwai wasu mintuna 45 a gaba.
Ga 'yan matan Nasarawa Amazons kuwa, lokaci ne na ɓacin rai, amma ba su karaya ba, duba da bajintar da suka nuna, inda har Rukayyar Shola Shobowale ta zama 'yar wasan da ta fi bajinta a wannan rana, wato MVP.
I don't feel anything because with all our hard work.
Ban ji komai ba illa baƙin ciki, saboda duk da aiki tuƙuru da muka yi daga atisaye da sauransu, mun yi rashin nasara. Ina ganin irin ƙwazon da muka saka a zubin farko na wasan ba shi ne muka saka a na biyu ba. Ina ganin mun yi ƙasa a gwiwa, sai dai na ji daɗi da na saka ƙwallaye biyu a raga, kuma ina addu'a in ci gaba da samun ƙarin nasara.
Abokiyar wasanta Philomena Ochanya Isaiah ta nuna rashin jin daɗin hana su rawar gaban hantsi.
Na yi baƙin ciki saboda ba abin da muka yi zato ba kenan, don mun yi aiki tuƙuru a kan wannan wasa. Mun shafe kusan wata guda ana atisayi saboda wannan wasa kawai, amma duk da haka mun yi rashin nasara. Amma ba wasa ba ne mara kyau, sai dai sakamakon ba shi da kyau. Matsalar da muka samu ita ce kawai bayan mun samu ƙwallaye biyu, 'yan wasanmu sun ɗan saki jiki, abin da ya sa muka yi rashin nasara a wasan kenan.
Magoya bayan Amazon sun ce babu girgiza, suna tare da waɗannan 'yan mata, kuma sun fahimci cewa haka wasa yake. Daga wasan ƙarshe na mata sai na maza, kuma Kwara United da Abakaliki FC ne suka raba rana. Wasa mai armashi kuma mai cike da tankiya, wanda shi ma aka tashi can jaras, amma wannan karan babu ci. Aka kuma garzaya bugun daga kai sai mai tsaron raga, Kwara United ta lashe kofin 4-3. Ga shugaban ƙungiyar magoya bayan Kwara United, Abdullahi Saliu mai inkiya da Obe, farin ciki mara misaltuwa yake ciki.
I feel happy. I don't know how to thank God.
A gaskiya ina cikin farin ciki, na yi matuƙar farin ciki. Ban san yadda zan miƙa godiyata ga Allah ba. Ina godiya ga Allah. A gaskiya na yarda da 'yan wasana, na san cewa zan yi nasara. Saƙona gare su shine su ci gaba da ƙoƙari. A lokacin gasar nahiyar za su kasancewa da ƙarfi ta inda za su yi alfahari.
So during the
Abakaliki FC kuwa lamarin bai mata daɗi ba, amma ɗaya daga cikin masu horar da 'yan wasan ƙungiyar ya ce yana alfahari da 'yan wasansa duk da haka.
So suna na Idris Muhammad Kanti, mai lakabi da Arushe, macigar magajin malam. So inda wasa ya kasance, mun zo kalle wasa bisa rinjayi mu samu nasara. To cikin hukuncin Allah, Allah ya kaddara wasa fesa mun ci kwasa biyu. Ƙwallo biyu muka ci, aka dawo sai kuma cikin hukuncin Allah suka rama, aka je penalty. Penalty, cikin hukuncin Allah yaran mu sun samu ɗan tunani da yanayi.
Ko da yake kyaftin ɗin tawagar Abakaliki Cyril Timothy bai ji daɗin yadda wasan ya kaya ba, ya ce sun taka rawar gani. Wasannin ƙarshe na gasar kofin ƙalubalen Najeriya ta shekarar 2025 ba kawai ya ta'allaka ne ga nasara ba, batu ne na jarumta, haɗin kai da kuma matuƙar ƙaunar ƙwallon ƙafa.